Da haka kada ka ɗauki kawai idan kaga wani ya rubuta annabi ya ce ko annabi ya yi kaza, shi kina kai ta yaɗawa. Bi diddigi tukunna ka tabbatar da cewa abin nan ya tabbata annabi ya faɗa ko ya tabbata annabi ya aikata. Akwai waɗanda kawai duk abin da ya zo bakinsu an ce annabi ya faɗa, kawai faɗa suke. Kuma wannan ba cikin awamun nasi ba, har ma cikin wasu malamai masu wa'azi. Wani kawai so yake ji falala, shi ne in dai falala ce kawai shi kenan annabi ya faɗa. A ce in kai kaza za ka samu kaza, musamman falalar zamani. Kasa ita falalar zamani tana da alaƙa da kuɗi. A ce za ka yi kuɗi, in dai kana karanta a wannan to za ka yi kuɗi. To ba ruwan mutum da bincike annabin ya faɗa ko bai faɗa ba. Annabi ba zuwa ya dan ku yi kuɗi ba, ya zo ne dan ya gaya muku yadda za ku shiga aljanna. Ya zo ne dan ya kawo muku tilin kuɗi ko tarin kuɗi ko ya za ku zama masu kuɗi ba. Waye ce sai kowa ya zama mai kuɗi? Dan kana musulmi dole sai ka zama mai kuɗi? Cikin sahabbai da dama sun mutu ba su tare abin duniya ba, yan kaɗan ne ake lissafa masu kuɗin cikinsu, kuma dukkaninsu Allah ya musu alkawarin gidan aljanna. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma mutane sun zama mayun kuɗi, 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 kuɗi. Ba haka ba ne, rayuwa ba ta dogara ne akan kuɗi. Akwai wanda an ba su kuɗin yadda baka zato, amma ba su ji daɗin rayuwar ba. Ga kuɗin, amma kai da baka samu kuɗin da suka samu ba, kana cikin rayuwa mai daɗi, mai nutsuwa, mai kwanciyar hankali. Wani kuma gashi an ba shi tilin kuɗin, amma baya iya cin abinci, ba ji daɗinsa. Kullum hankalinsa a tashi, babu hutu. Saboda haka ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufa maka asiri duniya da lahira. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi faqad ma hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Haka annabi ya ce, hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Da zaka wayi gari lafiya lau, baka cikin fargaba da tsoro, baka tunanin ɗan kidnappers, baka tunanin barayi, baka tunanin kaza, baka tunanin kaza. Kana cikin nutsuwa cewa ba wani abin da zai kawo maka farmaki ko hari a inda kake. Sannan lafiyar ka lau, jikinka baka fama da wata cutar da ta addabe ka, ka rasa yadda zaka nemi za ka samu maganinta. Mu'afan fi jasadi inda huqutu yawmi, kana da abin da zaka ci a ranar, kana da abin da zaka ci a ranar. Annabi ya ce kamar an tattara maka duniya ne gaba ɗaya, sai kai wa Allah godiya. To saboda haka wasu daga cikin masu wa'azi ko masu karantarwa kawai so suke su ga falala falala, shikenan sai a yi ta turawa ba tare da tsayawa a tantance a tabbatar abin nan da aka faɗa ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko bai faɗa ba. Shine Sayyidina Umar ya ga Abu Musa al-Ash'ari ce, inni lam akun attahimuk, walakin uridu an yatathabbata an-nasu fi hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce ba tuhumar ka nake ba, abin da nake so mutane su yi taka tsantsan wajen ruwayar hadisan annabi sallallahu abin da Sayyidina Umar ya gaya masa. Saboda haka darasi Sayyidina Umar ya so ya bayar, ba wai tuhuma ce yake wa Abu Musa al-Ash'ari ba, dan kada wani kuma daga baya zagayo ya ce su kansu sahabban ba su yarda da junansu ba. Kasa akwai masu neman inda za su yi abin da as-sayd al-istiyadu fil ma'i al-akir, nema suke su ga wani dan abin da za su saki sahabbai da shi. Sai to kun ga ashe sahabban ma ba su yarda da junansu ba. Shine Sayyidina Umar ya ce a'a, ba tuhuma ka nake ba, ba na tuhuma kai wa annabi ƙarya, amma ina so in ba wa 'yan baya darasi a dinga yin taka tsantsan da bin diddigi wajen tabbatar da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama.